Assalamu alaikum ‘yan uwana. Ga wani littafi wanda yake an buga shi shekaru 43 da suka huce a cikin Larabci. Sunan littafin Aljuma'a wa makanatiha fiddini wa alaiha ta'aliq sunniya karshar fi tawdiha gamida wa takmil, wanda yi shi Ahmad ibn Hajar Ali Butami Ali ibn Aliyu Ƙadi na Muhakkama Shar'iyya. To kun ga shekara 42 da na ce maku. To kaga kenan lokacin da na sallar Juma'a ban karanta wannan littafin ba. Sa'annan kuma akwai wani kuma na makana na sallar Juma'a. Shi wannan littafin na farko shafi 242 ne. Shi kuma wannan gudan na huɗuba ta Juma'a shafi 380 ne har da biyu. To kun gani ‘yan uwana musulmi, kamar yadda muke ce maku, addini na ba na mutum ɗaya ne ba fa. Na kowa da kowa ne. Don saboda ba a yadda ba a lokacin da ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai ka ce ba haka ne ba. To shi wannan littafi mai shafi 386 wadda 68, wanda ya yi shi Lima Ali Sheikh Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad Ali Sheikh, waziri ne na shu'unul Islamiyya wal auqaf wa da'awata irshad. To ni kuma baƙin mutum Bakatsine, ɗan tsohuwar kasuwa, wanda kowa da kowa ya san asalinsu, ta dai ba Bakatsine ne ba. To yau sallata ta Juma'a shekaru 32 za mu ce ko 33. Kaga da yawan ku kudu kuke takama kuna da ilimin addinin Musulunci akan mazhaba da ƙungiya, ba a haife ku ba, amma an haifi malamanku da iyayenku. Ya suke sallar Juma'a? Ba shakka ba da na yi ta ba. Ina dalilin su? Sallata an yaɗa ta a cikin FRCN, kowa da kowa ya ji, wato iyayenku kenan da malamanku, amma ba su yi ba. Ina dalilin su? Za a tambaye su ranar tashin kiyama. To abin da nake cewa ‘yan uwana musulmi, kullum addinin nan kai ne za ka zaɓa mu kanka aljanna, ba wani mutum ba. So idan baka zaɓa ba, wa ke da laifi? Ba kai ba? To abin da nake so in gaya muku, ɗan boko ya yi magana, gwamna, kaka kenan mai son ku shiga aljanna, shi ma shiga ta iliminku ba ilimin shi ba. Da ɗan boko bai da ilimin addinin Musulunci, ni ma dai ɗan boko ne fa. Kusan ba za ku ce ni fa ba ɗan boko ne ba. To sai aka zo ana gardama da shi. A'a, sai ku ku je kamar yadda ka san za ka kai motar ka wajen makanikinka, ko kuma ka je kasuwa ka san inda za ka je ka sai abin da kake so.
To sai su ce, eh, abin da gwamna ka ce, bari mu je, amma ba kai za mu bi ba. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine shugabanmu, don baka mana sallar Juma'a, baka ma ba mu tsammani kana malimanci ba ko a gidanka. To sai ku ce, eh, abin da kace gaskiya ne, abin da kace ba gaskiya ne ba. To shi haka addinin Musulunci yake, ba a gardama. To kun gani kenan, sai ku tambaya kenan, shin su ɗinnan iyayenku da malamanku wanda suka ji ni ba su yi ba, waɗansu sun mutu, waɗansu na da rai. To kenan ya za ku yi da ku da su? To ga littafan nan guda biyu, ku je ku karanta su. Ya kata kenan. Ga dai littafi, tunda kun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku bi, ba wani, akwai wani hadisin banda nashi? Akwai wani mai bada bayanin abin nan umarnin Allah subhanahu wata'ala akan koyi da aiki banda shi? To kun ga kenan ƴan uwa na musulmi, muna cikin muguwar bata. Iyayenku da malamanku sun ja muku, ba ruwan shugabanninku. Wallahi ba ruwan shugabanninku. Dan lokacin da aka kai ni ƙara 'yan Izala, Sarkin Zazzau Shehu Idris ya kira wani, na jefa da shi. Kusa abin da ya ce mani? Ya ce ni ɗan shi ne. Duk inda nake zai, in na ji za a cuce ni, za a wulakanta ni, zai kira wani ya bani shawara. Kusan dalili? Ya ce don saboda ubana. Ya ce su ne manyan mutane 'yan arewa, sarakuna, idan suna son wani abu daga Sardauna suna jin tsoron gaya mashi don saboda mukaminsu, za su zo su gaya ma ubana. Su ce to ga wani abu ka je ka gaya ma Sardauna. Kun ga daraja, ba a jin tsoro. To shin wai ni in ana gado ni me ya kamata in yi? Sai in ji tsoron ku? Sai in ji tsoron Tinubu? Ba ta yiwuwa. Gado fa aka ce fa, su suna gado, amma gado me suke yi? Bid'a. Da haɗa kan mutane faɗa. Cuta da kawo wahala. Amma mu abin da muka yi faɗin gaskiya. To kun ga don Allah kada ku zage ni, kowa ya koma ga abin da ya gado. Ba ku sallah ta Juma'a yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Na yi ta, iyayenku da malamanku sun ƙi. To ga littafin nan da na ga ku je ku karanta. Akan huɗuba da makana ɗin sallar Juma'a ya rage gare ku. Assalamu alaikum.